Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Sadauki ya ce, "Inna, na gode da wannan babbar kyauta da kika yi min. Kuma da gaske wannan kyautar ta wanke min zuciyata sosai, amma ki yi haƙuri, ba zan iya karɓa ba. Zuciyata Diyam take so ba kamannin Diyam ko asalinta ba. In na karɓi Asma'u ban yi mata adalci ba, saboda zan tilasta mata zama da ni alhalin zuciyata ba ta tare da ita. Ki yi haƙuri idan ban kyauta miki ba, amma hakan shi ne zai fi mana alkhairi a ganina." Na saki labulen na zauna a gurin ina juya lamarin a kaina. Ya ƙi karɓar Asma'u saboda ni. Ni kuma ga shi na zama mallakin wani. Sai yamma muka koma gida, daga nan kuma muka ci gaba da rayuwarmu ni da Subaya, duk da ina ƙoƙarin ganin na rage tunanin Sadauki. Amma kullum tamkar ƙara min shi ake yi. Bayan sati 2 aka zo aka raba gidan Alhaji Babba, aka ja katanga tun daga fat ɗinsa har zuwa bakin gate. Sai ya kasance fat ɗin nasa da filin compound ɗin da yake gaban fat ɗin har zuwa ɗakin mai gadi da gate ɗin gidan duk na Sadauki ne. Main house ɗin kuma da sauran abin da ya rage na compound shi kuma na Alhaji Babba. Amma ko gate ba su da shi, don haka sai katanga suka fasa aka shiga gidan, ko kuɗin da za a siyi ƙofa a saka babu. Ba a yi sati da yin haka ba ɗakunan Alhaji Babba suka zama ɗakunan kaji. Sadauki ya cika ƙaton falon Alhaji da kuma two bedrooms ɗinsa da kajin gidan gona, broilers da layers, compound ɗin kuma aka yi ƙatuwar rumfa. Aka zuba raguna da tinkiyoyi, ɗakin mai gadi kuma ya saka masu kular masa da su. Alhaji Babba kuma ya koma cikin gida, ɗakin da Inna ta zauna nan ya dawo da zama. Washegarin da aka zuba dabbobin da sassafe Murja ta kira ni, "Diyam, wallahi yau ba mu yi bacci ba a gidan nan. Yanda muka ga rana haka muka ga dare wallahi. Ragunan nan tun magariba suka fara koke-koke har garin Allah ya waye, sannan kuma kaji suka ɗauki nasu su ma. Ni dai gidanki zan taho in taya ki zama kafin Hamma ya dawo ya kore ni." Na ce, "To taho, babu komai." Sai kuma na ji babu daɗi a raina. Muryar Hajiya Yalwati da sauran 'ya'yan Alhaji Babba ba su yi wa Sadauki komai ba, amma har da su aka yi paying. Bayan gudun ɗaukar alhakin wanda bai ji ba bai kuma gani ba. Da daddare Sadauki ya je gidanmu ya gaishe da Inna, sai ya ce da Asma'u, "'Yar Asama, kina son gidan gona?" Ta ce, "Gidan gona kuma Hamma?" Sai ya ajiye mata takardu ya ce, "Ga shi nan na ba ki kyauta. Duk ƙarshen wata za a ke kawo miki kuɗin da aka samu a ciki." Asma'u sai murna da tsalle, yayin da Inna ta saki baki ta kasa magana. Yana tafiya Asma'u ta kira ni tana son ba ni labari, amma maganar ta kasa fitowa don murna. Na ce, "Kin ga, ki nutsu ki faɗa min, me ya faru?" Ta ce, "Hamma Sadauki ya bani kyautar gidan gonarsa da ya yi a gidan Alhaji Babba." Cikin mamaki na ce, "What?" Sai ta miƙa wa Inna ta yi min confirming maganar, har da sunanta da komai a jikin takardun. Na kira shi da niyyar yi masa godiya amma shiru, wayar ba ta shiga ba kamar kullum. Na yi tsaki na yar da Sai kuma na dawo na sake ɗauka na tura masa message. Ina yi wa Asma'u godiyar kyautar da aka yi mata. Allah ya ƙara arziki mai albarka. Na tura sannan na zauna riƙe da wayar a hannuna ina jiran reply. Can sai ga shi ya shigo. Three word, "You are welcome." Na yi tsaki ina jin haushinsa amma ban san dalilin da ya sa nake jin haushin nasa ba. Murja ta zo gidanmu muka zauna tare da ita, da yake ta gama makaranta kuma tuntuni ana ta zaune a gida ba a ci gaba da karatu ba. Ita ta fi son ta yi aure ma. Ta ce, "Wallahi Diyam na gaji, na gaji da zaman gidan nan wallahi. Ga fa samarin nan ina da su, kuma duk wanda na ce ya turo a cikinsu wallahi fitowa zai yi. Amma Alhaji shiru har yanzu ya ƙi cewa wani abu. Kuma maganarsa ɗaya, wai wasu kuɗi yake jira su zo. Kuma duk mun san babu wasu kuɗi da za su zo fa. Ni so nake in ba wa Ummanmu shawara duk a ce da samarinmu su fito. In ya so kowa kuɗin aurenta da kuma kuɗin sadakinta sai a haɗa a yi mata kayan ɗaki. Abin da ya sawwaƙa kawai. Ai ba sai an kashe mana kuɗi ba. Mu auren muke so kawai." Na jinjina maganar na ce, "Amma biki fa, gara fa." Ta ce, "Wannan kuma mijin za ki yi wa magana. Don Allah ya rage matsalolinsa ya yi mana. Kuɗin yadin da yake sawa a jikinsa kaɗai ya isa a yi abincin biki da shi."
Na yi dariya na ce, kai Murja, har da sharri kuma? Ta ce wallahi ba sharri ba ne ba. Kayan da yake sakawa ko sanda Alhaji yana da kuɗi ba ya saka irinsu. Amma ya bar Alhaji da 'yar shara. Sanda Sagir ya ji labarin abin da Sadauki ya yi a gidansu ya kira ni ya zazzage min bala'i, ban ce masa komai ba. Har ya gama sannan na ce, ni dai ba ni na kai zomon ba, ni ratayar ma ba a bani ba. Ka bari in ka dawo sai ka je ka neme shi ka yi masa masifar. But I doubt in za ka samu ganinsa. Don ka san manyan mutane ba kowa suke bari ya gansu ba. Ina faɗar haka na kashe. Ya yi ta kira na ƙi ɗauka don na san ci gaba za mu yi daga inda muka tsaya. Tun ana gobe zai dawo ya kira ya gaya min, ke yanzu ko ɗan I miss you ɗin nan ma ba ki iya gaya wa mijinki ba. Kin gani kuma har da tsaraba na siyo miki. Ina fatan dai kin tanade ni saboda da ƙishin ruwarki zan dawo. Sai na ji ma abin ya bani dariya na ce duk wanda ka gama samu a nan bai ishe ka ba. Me za ka yi da 'yar mitsitsiya Diyam? Bai Musa ba ya ce naki special ne. Da gaske na yi missing ɗinki fa. Sai na kashe kawai a raina ina jin ina ma ya yi zamansa a can kar ya dawo. Ban yi niyyar yi masa komai na dawowa ba amma dai sai na daure na yi masa girki. Wainar shinkafa na miyar taushe da ta ji tantakwashi. Na haɗa masa lemon kankana. Sanda za su taso ya kira wai zai turo friend ɗinsa ya kai mu airport ni da Subaya mu taro shi. Na ce ni aiki nake yi sai dai su je da Subaya. Na shirya ta kuwa suka tafi, ni ma na yi wanka na shafa mai kamar kullum na saka normal kayana na gida. Na yi kwanciyata a kan gado. Ina jin su suka zo kawai na ji wani ɓacin rai ya sauko min. Na yi tsaki na gyara kwanciyata. An jima kaɗan Subaya ta shigo tana tsalle. Mommy ki zo Daddy ya dawo ya siyo min kaya da jirgi da mota. Na ce ki ce kin gode. Sannan ki ce masa ga abinci nan a dining. Ta fita na koma na yi kwanciyata sai ga su nan sun dawo tare. Na tashi zaune ina kallon sa shi ma yana kallo na. Ya ƙara fari har da kumatu. Alamar ya huta sosai. Ya ce shi kenan babu oyoyo mijinki ya yi tafiya for 2 months amma ko ɗan welcome back hug ba zai samu ba. Na ce na dafa maka abinci, na ce maka sannu da zuwa, sai mene ne kuma? Ya saki hannun Subaya ya hau kan gadon sai na yi sauri na sauka na fita na bar musu ɗakin. Na tarar da lodin kayansa a falo na ɗauka na kai masa ɗakinsa. Na tarar yana shirin wanka. Na ɗauko abincin da na yi masa na kawo falon sama na ajiye sannan na koma ƙasa. Muka zuba ni da Murja muna ci ta ce, ke ba za ki tafi gurin mijinki ba? Ya dawo daga tafiya? Ke ana neman miji ke kina wulaƙanta naki? Hmm, kawai na ce mata. Sai ga kira kuwa Subaya tana yi min in zo in ji Daddy. Yana zaune a kujera ya haɗe rai. Ki zo ki zuba min abincin tunda ba za ki yi min wanka ba. Ban ce komai ba na zuba masa na kawo tebur gabansa na ajiye masa. Ya ce wai ke ciwon rashin magana ne ya same ki? Na fi so ina faɗa kina mayar min ya fi daɗi. Na ce ba ciwon rashin magana ba ne ba. ‘Yata ce ta girma shi ya sa nake yin shiru a gabanta. Ya yi dariya yana kallon Subaya da ta zauna ta zuba mana ido. Na juya zan koma ƙasa sai na ji ya ce kai, kai matar nan, wani abun zama na ga kina yi fa. Na yi saurin kallon Subaya na ga tana dariya sai kawai na girgiza kaina na tafi. Muna ƙasan Subaya ta jawo wani ƙaramin akwati da ƙyar. Murja ta tashi ta taimaka mata suka sauko da shi tana cewa Mommy, kin ga kayan da Daddy ya siyo min? Tana ta bubbuɗawa, kayan sawa ne masu kyau da takalma. Sai toys, Murja tana ta yabawa sai kuma Subaya ta koma sama da gudu. Sai ga ta da ƙaramar travelling bag mai kyau. Ta kawo min in ji Daddy. Wai irin kayan da Turawa suke sakawa ne ya siyo miki, ke ma kike sakawa. Ki koma irin su. Na ɓata rai na ce to sarkin surutu. Na karɓa na ajiye. Murja ta ɗan dake ni ta ce tashi za ki yi ki je ki yi godiya sosai. Na miƙe na tafi amma sai na yi kwana na shiga ɗakina na yi kwanciyata. Sai bayan magariba ya shigo ɗakin yana kallo na ina ninke sallah ya ce zan fita. Zan tafi zance. Na ɗauke kaina na ce ba gidan Alhaji ya kamata ka je ba, ka gaishe su kuma ka ga abin da aka yi wa gidan. Sai kawai na ga ya yi murmushi ya ce, au, kishi kike don zan je zance ko? Na zauna a bakin gado na ce Sagir, na riga na gaya maka tun kafin ka yi tafiyar nan. Ni ko mata 10 za ka aura ba zan yi kishin ka ba. Ni da son samu na ne ma huɗu nake so ka yi yanda za ka bani takardata in ƙara gaba. Ya ƙarasa shigowa yana cewa wato kin gan shi ko? Alhaji ya tura ki kin gan shi ko? To bara ki ji, in shi yake zuga ki ma ki gaya masa. Aurenki yanzun na fara, in kin ga na rabu da ke to mutuwa na yi. Ya juya ya fita. Ranar da wuri na yi wa Murja sallama na hau sama tana tsokana ta wato miji ya zo shi ne za ki tafi turaka ko?
Na yi dariya kawai na tafi. Na shirya Subaya na kwantar da ita, sannan ni ma na shirya na rufe ƙofata. Na sa key na yi kwanciyata. Cikin bacci na ji ƙarar waya, na ɗauka na ga Sagir ne. Sai na saka ta a silent na juya na ci gaba da bacci na. Sai kuma na ji shi ya zo yana knocking. Ko kallon ƙofar ban yi ba har ya gaji ya tafiyarsa. Da sassafe ya bar gidan. A raina na ce Allah ya raka taki gona. Da yamma sai ga mama ta zo. Ni na ɗauka zuwa ta yi ganina, sai da na ji ta kama yi min faɗa. Sannan na fahimci Sagir ne ya kai ƙarata. Diyam, me kike nema wa kanki? Kin manta abin da Annabi ya faɗa cewa mata sun fi yawa a wuta, kuma mafi yawansu sun shige ta ne sakamakon rashin bin aure? Abin da kike so kenan, wuta kike so ki kai kanki? To wallahi ki nutsu ki yi wa kanki faɗa. Ganin Sadauki ya dawo ne za ki kuma ɗora wa kanki ƙulafucinsa ko? So kike a lahira shi Sadaukin da kike yi saboda shi, idan ya aikata ayyukan alkhairi ya kasance a aljanna, ke kuma kina wuta saboda shi? Na ce mama, ni ba don Sadauki ba ne ba. Sadaukin da ko kula ni baya yi. Ta ce to ya zan iya kula ki, matar aure ce fa ke. Ke ai har yanzu ba hankali ne ya ishe ki ba. Shi kuwa da hankalinsa. Sagir ya ce shi yana son ki, yana son zama da ke. Me yasa ke ba za ki so shi ba? Shi ma Sadaukin nan fa dole wata rana aure zai yi. Yanda yake da kuɗin nan ma sai ki ga ya auri huɗu a rana ɗaya. In haka ta faru kuma ya za ki? Sai dare Sagir ya dawo gida, yana shigowa falon Murja ta gaishe shi, ya haɗe rai ya ce ki shirya gobe ki koma gida. Ta ce to, sai ya wuce sama. Murja ta kalle ni, ni kuma na ɗaga mata kafaɗa. Kamar ba zan tashi ba, musamman ganin ko kallon inda nake bai yi ba. Kuma dai sai na tashi na bi bayansa. Ina shiga ɗakinsa na ga yana ƙoƙarin cire kaya, sai na kama masa ya cire. Na yi hankin rigar sai ya ce mama ta zo gidan nan kenan. Na riƙe ƙugu na ce tunda kai ka kai ƙarata ba dole ta zo ba. Ya zagayo hannayensa a waist ɗina ya ce na ga kina neman ki kai ni lahira ne, shi ya sa na nemo taimakon gaggawa. Ya shafa fuskata ya ce ke kyakkyawa ce ta gaske. Na ture hannunsa na ce bararoji kuma? Sai ya yi dariya ya ce wai baki manta ba? Ai bararoji suna da kyau. Ya saka fuskarsa cikin gashina yana shaƙar ƙamshinsa ya ce tell me duk abin da kike so in yi miki. Na ce ka bar Murja ta ci gaba da zama a gidan nan. Ya ce done. Sai kuma me? Na yi shiru ya ce yana zuge zip ɗin rigata, ba za ki ce in fasa aure ba? Na sake yin shiru na rufe idona ina jin ɗaci a bakina ya ce ki ce Hamma Sagir please kar ka yi min kishiya. Ban ce komai ba ya ɗaga ni ya ɗora a kan gado. Hawaye ya fara bin fuskata ya ce ki ce Hamma Sagir ina son ka. Na yi shiru sai ya yi ajiyar zuciya yana hawowa gadon ya ce wata rana za ki faɗa, ina nan ina jira. Ina kallon sa yana ta shirye-shiryensa, ni ko su Inna ban gaya wa zancen aurensa ba sai da suka ji daga gidan Alhaji Babba. Hajiya ta kira ni a waya, yanzu Diyam da gaske Sagir auren nan zai yi? Shi yanzu kuɗin da zai kashe gurin auren ya ba wa Alhaji su mana, ko shago ya buɗe ya fara ɗan kasuwanci. Yanzu kina ganin ƙofar gidan nan ma da ƙyar Sagir ya saka ko a jikinsa ma. Wannan cin mutuncin da aka yi wa gidan nan sai haƙuri Hajiya, shi ne kawai abin da na ce mata. Har da ni aka je aka kai lefe aka saka rana aka yi komai aka fara hidimar biki. Kowa sai mamaki na yake yi, wai ni ko a jikina mijina zai yi aure. Shi kuma Sagir kullum sai ya ce in ce masa ya fasa auren, ni kuma na ƙi faɗa. Sai ya yi fushi ya daina yi min magana, sai kuma don kansa ya sako. Sadauki kuma bai kuma bi ta kaina ba, sai dai yakan je ya gaida Inna. Kuɗin gidan gona kuwa akawunt ya buɗe wa Asma'u ake zuba mata a ciki. Sai dai kawai su ɗauko su yi amfani da abinsu. Satin bikin Sagir yana kamawa Hajiya ta kira ni ta ce ita fa babu wani taro da za ta yi. Ni kuma sai na ce zan yi walima ranar kawo amarya a nan gidan. Yanda kowa ya zo in an kawo amarya sai ya ganta, Sagir yana ji ya fara faɗan wai za a ɓata masa gida. Ranar kafi suka zo suna ta ɗaɗɗaga hanci. Na saka Murja ta nuna musu spare ɗakin da yake sama, suka ce dama ya ce ba sai an yi mata komai ba. Ya saka komai a gidan. Gadon ma da cewa ya yi kar a yi, mu ne muka ce sai an yi saboda kar a mata gori. Ina jin su suna gulmar wannan 'yar ƙaramar yarinyar ce uwar gida. Aka ɗaura aure Saturday, Sunday kuma aka kawo amarya. Duk 'yan uwa sun zo walimar da na shirya. An ci an sha sai kuma aka karɓi amarya. Ni dai ina ɗakina ba su kawo ta ba, ni ma ban je ba. Har aka gama kowa ya watse. Na shirya Subaya, ni ma na shirya muka yi kwanciyarmu. Sai na jiyo hayaniyar maza a waje. Ni na manta ma ashe ana siyan baƙi. Suka yi ta hayaniyarsu suka gama suka tafi. Ni ina ta karanta novels ɗin da Rumaisa ta turo min kafin ta tafi. Sai ga Sagir ya shigo ɗakin.
Ya hau kan gado ya karɓi wayar daga hannuna ya ce, "Uwar gida ran gida." Sai abin ya bani dariya ma, ya ce, "Ki fito ki ga amaryarki. In ba kya son ta kuma kin yi alƙawarin kula da ni yadda ya kamata, a yau za ta koma gidansu." Na miƙe ina saka hijab na ce, ta sha zamanta tunda ba a kaina za ta zauna ba. Ni kuwa ina ruwana da ita. Sai na wuce na bar shi a nan. Ina shiga falo na ganta a zaune tana kallon ƙofar ɗakina. Amma sai na yi tunanin yadda Sagir ya ce na fi ta komai. Amma sai na ga kamar ta fi ni komai. Except kyawun fuska, ta fi ni shekaru, daga gani ta fi ni ilimin boko, ta fi ni girman jiki. Don duk abubuwan da Sagir yake yawan complain cewa ba ni da su, ita tana da su sosai. Ta sha heavy make-up da wani uban attach har gadon baya, rigarta kusan rabin ƙirjinta a waje. Na tambayi kaina, a haka aka yi siyan bakin? Na zauna na ce, "Sannu amarya." Ta kalle ni tana yamutsa fuska ta ce, "Yauwa sannu." Sagir ya shigo ya zauna a kusa da ita, kamar jira take yi, sai ta ɗora kanta a kafaɗarsa, hannunta kuma a ƙirjinsa. Na yi murmushi ina kallon su. Ya ce, "Halima ga Fauziya, Fauziya ga Halima." Ya kama jawabin zaman lafiya, baya son hayaniya, waye da waye, ya gama sai ya ce, "To yanzu amarya za ta gama kwana 7 ɗinta da Musulunci ya bata a matsayinta na budurwa. Daga nan sai kuma a yi maganar rabon kwana." Sai dariya ta so kuɓuce min. Na rufe bakina na juya fuska, ya ce, "Kina da magana ne Diyam?" Na girgiza kai, ya ce, "No, ki faɗi abin da yake ranki. Na ga kamar kina dariya." Na ce, "Kawai dai na ji ka ce budurwa ne, ni kuma da Na ce, "Kawai dai na ji ka ce budurwa ne, ni kuma da na ganta na ɗauka bazawara ce." Sai ta yi sauri ta miƙe zaune sosai ta ce, "Excuse me, shi da zai aure ni bai gaya miki budurwa zai aura ko bazawara ba?" Na ce, "Ba mu yi wannan maganar da shi ba. Kuma to be frank, ba ni da problem da ko ma wace ce, Allah ya ba da zaman lafiya. A ci sati ɗaya lafiya. Sannan a kan sati ɗayan na ƙara muku shekara ɗaya kyauta daga gare ni." Sai na miƙe na ce, "Allah ya ba mu alkhairi." Ina shiga ɗaki yana shigowa shi ma ya jawo ni. Na ce, "What? Wace maganar banza na ji kin yi a gurin can?" Na ce, "Kyauta na yi maka ko ba ka so? Ji nake mai kula da kai a gado kake nema, kuma ga shi ka samu. Ko shekarar ta yi kaɗan ne in ƙara muku wata?" Sai na ƙwace jikina na ce, "Kar ka kuma sake taɓa ni. Ka san yau ba kwanana ba ne." Na haye gado na ja bargo. Ya tsaya yana kallo na sai ya ce, "Yanzu har tsanar da kika yi min ta kai to shi kenan, saki kike nema na sani kuma ba za ki samu ba. Na ji Fauziya za ta kula da ni a gado, amma duk abin da ya danganci aikin gida ke za ki ke yi, wanke-wanke, shara, girki da komai." Na gyara kwanciya na ce, "Done. Shekara ta nawa ina wanke-wanke da shara da girki? Dan dai ƙarin kwano ɗaya ai ba zai gagare ni ba." Na rufe ido na ce, "In za ka fita ɗan kashe mana fitila please." Jin ya yi shiru bai fita ba ya sa na buɗe idona na gan shi still a tsaye yana kallo na. Muna haɗa ido ya ce, "Me na yi miki mai zafi haka Diyam? Har yanzu a kan wannan ɗan iskan yaron ne ko? Saboda kina son sa ne ya sa kika tsane ni irin haka ko?" Na yaye abin rufa na ce, "Kar ka ɗora wa Sadauki, babu ruwan Sadauki da tsakaninmu." Ya ce, "Saboda an miki auren dole ne da ni? Ni ma in kika tuna ba son auren nake yi ba lokacin da aka yi shi." Na girgiza kaina na ce, "Ba don an tilasta min aurenka ba ne ba Sagir. Su kansu waɗanda suka tilasta min auren naka, Inna da Alhaji, ai ban riƙe su a zuciyata ba. Babu komai a yanzu tsakaninmu sai kyautatawa da tausayi." Ya ce, "Ni kuma fa Diyam, mene ne nawa a ciki? Na san ba kya so na, but me yasa ba za ki ba ni dama ba?" Na miƙe tsaye ina jin zuciyata tana karyewa na ce, "You raped me." Sai jikinsa ya yi sanyi. Na ce, "In ka manta da ɗakin nan yana magana zai tuna maka." Na nuna gadona na ce, "A nan ka dasa irin ƙiyayyarka a zuciyata. Ranar baffana kwanansa 47 a ƙasa. Sannan kuma ka yi raping ɗina." Hawaye ne kawai suke bin fuskata ya diririce, "Diyam, na ba ki haƙuri ai. Na gaya miki lokacin a buge nake." Na ce, "Shi ne excuse ɗinka? Giya ce excuse ɗinka? Bayan kuma har yau shan ta kake yi? Saboda me ka yi raping ɗina? Tun ranar gini ai tun ranar zane, ka dasa tsiron ƙinka a raina sannan ka zo ka zuba masa taki lokacin da ka kashe min ‘ya'yana." Sai kuka ya ƙwace min, "Kai ka kashe min ‘ya'yana. Sannan ka tafi ka bar ni, ba ka damu ba ma ko da zan mutu ne a asibiti." Sai ya taho da sauri ya jawo ni ya rungume ni, na fara ture shi amma ya ƙi sakina. Har na haƙura na yi ta kukana a jikinsa.
Ya yi kissing forehead ɗina ya ce, "Diyam, ba zan iya dawo da baya ba, amma na yi alƙawarin gyara gaba. Ko me kike so zan yi miki Diyam, in dai zai goge baya. Knocking ƙofa aka yi, "Darling," Fauziya ta faɗa daga waje.
Banda saki because ina son.
Na ture shi na hau kan gado na lulluɓa har kaina ina jin sa ya hau ya kissing Subaya sannan ya fita gurin darling ɗin tasa. Da safe tun da na tashi da asuba ban koma ba, fuskata duk ta kumbura ta yi min nauyi saboda kukan da na sha jiya da daddare. Na tausayin kaina da rayuwata. Yaushe zan ji daɗin aure ne ni? Na gabatar da addu'o'ina kamar kullum ina roƙon Allah ya bani ikon cin wannan jarabawar da nake ciki ta auren Sagir. Idan har zama da Sagir shi ne mafi alkhairi abu a rayuwata, Allah ya rage min ƙiyayyarsa daga zuciyata. Sannan kuma na yi addu'ar Allah ya ba mu zaman lafiya da amarya. Dalilin da ya sa na yarda da auren Sagir shi ne, ina ganin yin auren nasa wata hanya ce ta rage wa kaina tarin zunuban da nake ɗauka na gudunsa da nake yi. At least inda wata matar na san wannan responsibility ɗin ya ragu daga kaina. Ina gamawa na sauka kicin na fara fere dankali sai ga Murja nan ta shigo muka gaisa. Ta ɗauka ta fara taya ni muna hirar mu har muka gama. Na fara soyawa ita kuma tana soya ƙwai. Sai ga Sagir nan ya shigo. Har ya yi wanka ya yi kwalliya. Murja ta gaishe shi ta fita sai ya jawo stool ya zauna yana kallo na. "Barka da asuba," na ce ina kallon sa. Ya yi murmushi, "Good morning, ina jin yunwa a bani abinci." Na ce, "Wai da so nake in haɗa muku kai da Fa'iza, sai a kai muku sama." Ya ce, "Fauziya ba Fa'iza ba." Na dafe kai, "Sorry Fauziya." Ya girgiza kai, "Bacci take, ni kuma yunwa nake ji, zubo min in ci a nan kawai." Na zuba masa a plate na ɗaura fork na miƙa masa ya karɓa ya ce, "Na ga Subaya yau bacci take ta yi." Na haɗo masa tea na kawo masa na koma na ci gaba da aikina shi kuma yana ci. Sai da ya gama ya miƙe ya zo bayana ya rungume ni yana shinshinar gashina ya ce, "Ki yi haƙuri Diyam kin ji, na miki alƙawari insha Allahu zan saka ki murmushi. Dan yadda na saka zan saka ki murmushi fiye da yadda na saka ki kuka." Ya juyo da ni ya ce, "Da a ce ina da dama da sai na buɗe nan." Ya ɗaura hannunsa a ƙirjina na saka soyayyata a ciki na rufe da kwaɗo. Na ture hannunsa ganin yana neman wuce gona da iri na ce, "Stop it. Amarya tana sama tana jiran ka." Sai ya murmushi kawai ya ce, "Zan fita sai na dawo." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.